Labaran bi da bi. A Najeriya, mako guda bayan aukuwar ibtila'in ambaliya a garin Makwa da ke jihar Neja, inda ake ci gaba da aikin neman mutane da suka ɓace. Galibin waɗanda suka rasa muhallansu sun ƙi amincewa da zaunawa a sansani da aka samar musu, inda suka buƙaci da a samar musu muhalli masu zaman kansu na dindindin. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Galibin waɗannan mutane a yanzu haka na ci gaba da zama ne a filin gidajensu, wasunsu kuwa na gidajen 'yan uwansu ne. Yahaya Abubakar ya bayyana dalilinsu na ƙin zama a wannan sansani.
Lalle gwamnati ta yi ƙoƙari sa mana sansani, amma gaskiya mutane dama a cikinmu ba su son zama wurin, saboda muna buƙatar gwamnati ta sa mana muhalli ne na dindindin, ba zama a sansani ba.
A ɓangaren abinci kuwa, har yanzu akwai wasu da ke kukan cewa tallafi bai kai kansu ba. Malama Ramatu Suleiman ɗaya ce daga cikinsu.
Duk rabon gada ake, Allah bai cishe ba, gaskiya ba mu samu ba. Ko ɗaya daga cikin fannin abinci ko kayan miya ko manja ko menene ba mu samu ba tukun.
Dangane da batun muhalli, a ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai garin na Makwa jiya Laraba, ya bayyana cewa
Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 2 domin sake gina gidajen da ruwa ya rusa ga waɗannan mutane.
Ibrahim Shehu Usman ya ce sun samu ƙwarin gwiwa na biyan buƙatarsu a ziyarar da mataimakin shugaban ƙasan ya kai.
Domin ya muna alkawari za a gina mana gidaje, amma dai a yanzu gaskiya mun tagayyara, saboda ko gidajen da muke dan zuwa mu dan yi squatting na ɗan lokaci, an fara gajiya da mu.
Waɗanda ambaliyar ta shafa sun buƙaci gwamnati da idan ta tashi samar musu da muhallin, ta sama musu a wani wuri da hankalinsu zai fi kwanciya, ba a wannan unguwa ba kuma. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To, hamshakin attajirin nan na Amurka Bill Gates ya nuna damuwarsa kan kuɗi da Najeriya ke warewa fannin kula da kiwon lafiya cikin kasafin ƙasar, da cewa bai wadatar da wajen biyan bukatun ɓangare na kiwon lafiya. Shugaban gidauniyar Gates ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai a Lagos ranar Laraba, gabanin wani taro da gidauniyarsa ta shirya a Najeriya. Mr. Gates ya ce ƙarancin kuɗaɗe da ake kashewa a fannin kiwon lafiya na daga cikin dalilai da suka sa Najeriya ta kasance ƙasa ta biyu a yawan mace-macen mata da ƙananan yara kafin da kuma lokacin haihuwa a duniya. Masana a sha'anin tsaro sun bayyana shakkunsu a game da tsarin gina katanga a kan iyakokin Najeriya da maƙautanta don magance matsalar tsaro da ƙasar ke fama da ita yanzu haka, kamar yadda hafsan hafsoshin tsaron ƙasar ya ba da shawara. Dr. Kabiru Adamu, shugaban cibiyar nazari da kuma bincike kan sha'anin tsaro da ake kira wato Beacon Security and Intelligence a Najeriya, ya bayyana fahimtarsa a game da wannan yunkuri.
Girman iyaka da Najeriya take da shi da wayansu ƙasashe kilomita ne 4,477. Ban san wata ƙasa ba wadda ta gine katanga komai ko kuɗinta wadda ya kai wani yawan tsayin wannan. Abu na biyu, shin mene tasirin wannan ginin in an yi shi? Na farko dai, ba wani shaidu na tsaro wanda ya nuna cewa gine katanga yana hana gaggagaggan barayi irin wayannan na ƙasa da ƙasa wanda ake cewa organized criminal har da 'yan ta'adda hana shigowa da abin da suke son shigowa. Namu tunanin, in aka inganta irin musayar bayanai da musayar haɗin kai tsakanin ƙasashen, zai fi tasiri bisa ga saka irin wayannan kuɗaɗen. Na uku shine zai shafi irin dangantaka na kud da kud. Da misali, yanzu ka duba ƙasar Nijar da Nigeria, akwai jihohi bakwai a arewacin Najeriya wayanda kusan 'yan uwa ne da ƙasar Nijar, sai a ce a zuwa gina katanga tsakanin su da shi. To kaga wannan zai shafi alaka, zai shafi dangantaka, kuma bana tunanin zai haifar ma ƙasashen biyu uwa mai ido.
Dr. Kabiru Adamu kenan, kuma sai a biyo mu nan gaba kaɗan domin jin cikakkiyar hirar da muka yi da shi kan wannan batu. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya jinjina wa dakarun sa kai na Civilian JTF mafarauta da 'yan banga da suka kashe wani kwamandan ISWAP Abu Fatima da wasu baradansa biyu a jihar. Zulum ya yaba mayaƙan sa kai din ne lokacin da ya ziyarci wasu al'ummomin yankin arewacin jihar, musamman karamar hukumar Kukawa, don ƙarfafawa gwiwar jami'an tsaro da ke fuskantar tsanantar hare-haren Boko Haram a baya-bayan nan. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar hallaka wasu fitattun kwamandojin ISWAP biyu, Ya Muhammad da Abu Dauda, a Dambuwa da ke jihar Borno.
Adadin 'yan asalin ƙasashen Afirka ta Kudu da Sahara da Algeria ta tisa ƙiyarsu zuwa jamhuriyar Nijar ya zarta 16,000 daga watan Afrilu zuwa yau, kamar dai yadda alkalma suka tabbatar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban manufar da aka sa a gaba.
To, na gani mun san samu tangarɗar na'ura. Rotanni daga Mali na cewa yanzu haka sojojin ƙasar na fafatawa ta sama da ƙasa da mayaƙa masu ikirarin jihadi waɗanda suka kai hari wani sansanin soji a kudancin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran AFP ya nakalto rundunar sojin Mali na cewa jiragen saman yaƙin sun kai ɗauki ne barikin soji na Mahu da ke yankin Sikasso, wanda ya fuskanci harin 'yan ta'adda da safiyar yau. Mayaka masu ikirarin jihadi sun tsananta kai farmaki sansanin sojin Mali da makwabciyarta Burkina Faso a baya-bayan nan. To, ƙasar Nijar da Bankin Duniya sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar kuɗi miliyan 240,000 na sefa don kyautata hanyoyin ƙasar. Wannan rattaba hannu da aka yi tsakanin Firayim Ministan ƙasar da Nijar Muhammad, wato na Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine, da wakilin Bankin Duniya a Nijar Hassan Freitas don inganta hanyoyin ƙasar, a iya cewa ɗorewar wata sabuwar hulɗa ce tsakanin ƙasar ta Nijar da Bankin Duniya da aka dakatar bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban manufar da aka sa a gaba a wajen rattaba hannu akan waɗannan kuɗaɗe dai shine don gyara hanyoyin ƙasar, musamman ma wadda ke tashi tsakankanin Zandar da Maradi mai tsawon kilomitar 232 da kuma sauran waɗansu hanyoyin karkara masu tsawon kilomitar 525. Bayan rattaba hannun, Firayim Ministan ƙasar ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine ya ce za a ciccire aikin ne kashi-kashi don ba da dama ga kamfanonin cikin gida su ma su samu aiki. Premier na Nijar ya yaba da tallafin da Bankin Duniya ta ba da, wanda zai taimaka ma ƙasashe da suka ɗauki turbar samun cikakken 'yancin kansu tabbatar da manyan ayyuka. Inda ya ƙara da cewa ƙasar Nijar na da faɗin gaske, sai mun iya ƙoƙarinmu wajen haɗe hanyoyi don ba da damar safara ga 'yan ƙasa cikin nutsuwa. Don haka za mu yi dukkan iya ƙoƙarinmu domin mu haɗe yankunan ƙasar baki ɗayansu da ma sauran ƙasashe makwabta na IOS gwargwadon halinmu. A nashi waje, wakilin Bankin Duniya a Nijar Mr. Hans Freitas ya ce wannan mataki mun yi shi ne da bunƙasa tattalin arziki da ba al'umma damar isa inda suke so a lokaci kuma cikin sauƙi, don a cewar
Adadin 'yan asalin ƙasashen Afirka da Kudu da Sahara Algeria ta tisa ƙiyarsu zuwa jamhuriyar Nijar ya zarta 16,000 daga watan Afrilu zuwa yau, kamar yadda dai alkaluma suka tabbatar. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
'Yanci ranin waɗanda suka hada da 'yan Nijar da na ƙasashe masu makotaka da ita da kuma na sauran sassan nahiyar Afirka ne, kuma mafi yawansu na kan hanyarsu ta zuwa Turai ne kafin jami'an tsaron Algeria su cafke tare da ta sakeyarsu zuwa kan iyakarta da jamhuriyar Nijar. Tsakanin 1 zuwa 2 ga wannan wata na Yuni, mutane 1,466 ne Algeria ta jibge a garin Assamaka da ke jihar Agadas. 688 'yan asalin ƙasashen Afirka ta Kudu da Sahara ne, sai kuma 239 dukkaninsu 'yan Nijar. Ayari na biyu na 'yanci ranar an jibge su ne ranar Litinin da ta gabata, wanda kuma cikinsu akwai 'yan Nijar 778 kuma 222 ƙananan yara ne da aka yi jigilar su cikin manyan motoci guda 13 zuwa kan iyakar ƙasashen biyu. A cikin watan Mayun bana kawai, Algeria ta koro sama da mutane 8,000 zuwa Nijar, 5,287 'yan ƙasar ta Nijar ne, sai wasu 2,799 da suka fito daga sauran ƙasashen Afirka.
An gaida Nura Ado Suleiman. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kuna iya kallon bidiyon wannan labarai kai tsaye a shafinmu na Facebook. Ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa bayan da aka gano wasu manyan kaburbura a cibiyoyin da ake tsare da mutane a Tripoli, babban birnin Libya. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labaran.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kaduwarta bisa yadda aka tauye haƙƙin bil'adama da aka gano a cibiyoyin da ake garkame mutane na gwamnati da masu zaman kansu ƙarƙashin wata cibiya a ƙasar ta Libya. An kafa cibiyoyin ne domin tabbatar da doka da oda bisa shirin majalisar shugaban ƙasa da ta hau mulki a shekarar 2021 ƙarƙashin gwamnatin haɗin kan ƙasa ta Abdulhamid Dbeibah tare da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ƙasar ta Libya dai na ɗaya daga cikin ƙasashe masu arzikin man fetur, a yayin da ta faɗa cikin wani yanayi na taɓarɓarewar doka da oda a shekarar 2011 bisa goyon bayan ƙungiyar tsaro ta NATO, a yayin da aka fuskanci wata tarzoma da ta yi sanadin kawar da gwamnatin shugaba Muhammad Gaddafi. Rikicin da ya sanadin rarrabuwar kai a tsakanin ɓangaren gabashi da yammaci da ke yaƙi da junansu. Sannan hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa cin zarafi da gallazawa mutane da aka gano a cibiyoyin ya tabbatar da laifin da ake zargin su da aikatawa a waɗannan wurare.
An gaida Nura, wato Nasiru Sani. Hukumar agajin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargaba game da yadda lamarin tsaro ke ci gaba da lalacewa a yankin Darfur da ke Sudan, inda ko a cikin makon nan sai da 'yan bindiga suka yi wa ayarin motocin abincin agaji na majalisar kwanton ɓauna tare da kashe jami'anta akalla biyar, sannan kuma suka ƙona motoci da abinci. Lenny Kinsley ita ce mai magana da yawon hukumar ta WFP, ga abin da take cewa dangane da lamarin.
Wannan wani muhimmin taimako ne da ke kan hanyarsa ta zuwa Alfashir, wanda ya isa ya biya bukatun mutane 76,000 da suka makale a wannan gari. Ana fama da tashin hankali a nan. Dukkanin ɓangarorin biyu sun san yanayin wurin da waɗannan ayarin motoci suka nufa. Dole ne su mutunta dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa da kuma kare waɗannan ayarin motoci.
To, tsohon shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu, wanda ya kwashe kusan shekaru 7 yana mulkin ƙasar har zuwa shekarar 2021, ya rasu yau Alhamis a wani asibiti da ke Afirka ta Kudu, yana da shekaru 68, kamar yadda wato jam'iyyarsa da iyalansa suka sanar. Kamar yadda aka ji a kanan labaran, shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wani sabon umarni da ya soke shigar baƙi daga ƙasashe 12 tare da takaita shigar 'yan wasu ƙasashe bakwai daga shiga cikin ƙasar kenan matsayin wani matakin daƙile matsalar tsaro. Ƙasashe da wannan mataki ya hau kansu sun haɗa da Afghanistan da Chadi da kuma Congo da Equatorial Guinea da Eritrea, sannan sai Haiti da Iran da Libya da Myanmar, Kana Somalia da Sudan da kuma Yemen. Ga kaɗan daga cikin jawabin shugaban na Amurka.
Harin baya-bayan nan da aka fuskanta a Boulder da ke Colorado ya nuna irin bala'in da ya shigo ƙasarmu saboda shigowar wasu baƙi da ba a tantance su yadda ta kamata ba, da kuma shigowar wasu baƙi na wucin gadi da ke zarce wa'adin lokacin da bizar su ta ƙunsa na iya zamansu a ƙasar. Ba ma buƙatar su. Abu ne mai sauƙi, ba za mu buɗe ƙofa barkatai ga ko ɗan wace ƙasa ba, kuma ba za mu sake yarda da duk wanda zai shigo Amurka ba tare da an tantance shi ba. Sannan ba za mu yarda da barin waɗanda ke shigowa Amurka don su cutar da ita ba. Hakanan babu abin da zai hana mu yin duk abin da ya kamata wajen kare Amurka.
Kalaman shugaban Amurka. Yanzu haka to alhazai kusan miliyan 2 daga ƙasashen duniya na tsaka da aikin haji a ƙasar Saudiya, inda suka yi yini a tsayuwar Arafa kenan, aikin haji da abana ya samu sabbin soye-soye, sannan ga tsananin zafin rana da ake kaɗawa. Wasu daga cikin mahajjatan sun bayyana mana halin da ake ciki.
Mamadu Kuri Girema Ari daga Difa. Farkon zuwa na ne haji, yanda ake gai na danna akwai sauyi da yawa. Kafin mu zo Mina muna jin labarin Mina, wallahi zuwa na Mina na gani kamar wani ƙaramin birni ne daga cikin yankin Makka. Yanda aka tsara guri. Arfa duka kashi inda muke ma duka gazuwan ne, ɗakuna duka climatize ne. Kaga na mutane suna nan suna kula da mu tunda muka huto da aikin hajji, yanzu mu ne ba mu kashe riyal guda ba namu. Yanzu dai akwai zahin, amma an ɗauki mataki da alhazai suna nan an cikin runhuna masu sanyi inda suke gudanar da ayyukansu a cikin kwanciyar hankali.
Alhamdulillahi, tsari na aikin hajji an kawo sauyi fiye da yadda ba a tsammani.
Wasu mahajjata a ƙasar Saudi.